وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah godiya da ya haɗa mu a wannan masallaci ɗakinsa. Muna gode masa da ya ba mu lafiya ta halartar wannan lokaci. Muna gode masa da ya ba mu ikon aje ko kuma sauke wannan farilla da ya ɗora mana. Muna roƙonsa ya karɓa. Idan ya karɓa mun futa. Saboda Allah ya ce innama ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana karɓa ne kaɗai daga masu tsoron Allah. Wani daga cikin magabata yana cewa da Allah zai nuna masa ya karɓi sujjadarsa guda ɗaya, wato da zai kwana yana murna saboda ya san an rubuta shi cikin almuttaqin. Su kuma almuttaqina Ubangiji ya musu albishir da aljanna. Sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata. Muna masa godiya da lafiya da zarafi da ya ba mu na zuwa wannan lokaci. Na biyu, muna godiya ba al'ummar wannan masallaci da suka ga dacewar su gayyato mu domin musharaka cikin ayyukan alheri. Muna musu godiya ƙwarai da gaske, musamman shi ɗan uwa Malam Hamma Adama. Muna roƙon Allah ya sakan kama kowa da gidan aljanna. Waɗanda suka yi ƙoƙari suka gyara, da waɗanda suka sa hannun jarinsu, da waɗanda suke da burin su saka ba su da shi, dukansu muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa ma kowa abin da ya aikata. To magana ce za a yi akan masallaci saboda muhimmancinsa, wato wasu ‘yan gaɓoɓi ne kamar guda huɗu za mu taɓa su. Na farko shine za mu yi magana akan ahammiyatul masjid, muhimmancin wato masallaci ɗin. Na abu na biyu za mu yi magana akan makanatul masjid, wato kasancewar masallaci ko matsayinsa a cikin addini. Sannan za mu yi magana akan fadlul zihabi ilal masjid, falalar tafiya zuwa masallaci. Sannan za mu yi magana akan imaratul masjid, wanda kuma wannan shine ma topic ɗin da aka bayar cewa raya masallaci. Sannan kuma za mu yi magana akan tsaftar masallaci. So in Allah ya ba mu lokaci, waɗannan abubuwa muka yi magana a kansu, su ne muke ganin abin da za mu yi magana ɗin a kansu. Akwai abubuwa da za mu ambata akan muhimmancin wato shi masallaci. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ambaci masallatai a cikin Alƙur'ani da sunaye, kuma ya ambace shi har wajen kusan 28 cikin Alƙur'ani. Na ɗan rubuta wasu abubuwa da ba su da yawa, kuma muna ganin watakila su daidaita da lokacin da za a yi sallar isha, wanda mai yiwuwa a wannan lokacin ne ake tashi, ko kuma su zamanto sun wuce wannan lokacin. Idan ma dai har sun wuce ɗin, to ina ganin za a yi haƙuri har in ƙarisa, saboda ni gayyato ni aka yi, kuma ni ne sarki yanzu, ko kuma ban ce a yi sallah, in ban ce a yi sallah ba za a yi ba, saboda lokaci. Ina zaune dai anan ina karatu, komin karambanin ka ba za ka tashi ka kira sallah ba sai na tashi. Saboda haka za a yi haƙuri da ni. Jazakumullahu khairan. Mala ya ce wato ahammiyatul masjid fi hayatil muslim, muhimmancin masallaci a cikin rayuwar mutum musulmi. Babu shakka masallaci babban abu ne a cikin masalla, wato a cikin rayuwar mutum musulmai.
Shi yasa ya ce inna lil masjid ahammiyatun azima fi hayatil muslim. Masallaci yana da muhimmanci ƙwarai, kuma muhimmanci mai girman gaske a rayuwar mutum musulmi. Saboda a nan ake ilmantar da mutum, a nan ake gyara kasuwar mutum, a nan ake gyara mu'amalar mutum, a nan ake gyara siyasar mutum, a nan ake gyara kasuwancin mutum, a nan ne ma ake jinyar imanin mutum ya zamanto lafiyayye bai da illoli. Duk wata mu'amala da ka sani wanda ɗan adam yana yi, masallaci ne tushenta, a nan aka koyar da shi ita. Saboda haka malam yake cewa wa fi ma ya ce zikiru ahammiyatiha, cikin abin da za mu ambata, za mu ambaci muhimmancin wannan masallaci, ba wannan kaɗai ba, yana nufin dukkan masallatai. Abu na farko zuwa na biyu shine tahaqqaq fil masajid al-ukhuwatu al-islamiyya wal wuhdatu bayna al-muslimin. Masallaci yana haƙƙaƙewa ko yana tabbatarwa da ‘yan uwantakar musulmai da kuma ɗayantuwar musulmai. Tabbatuwar ‘yan uwantakar musulmai shine yadda muka tsaya a nan, mai kiran sallah ya kira sallah, mai iƙama ya tada iƙama, sannan muka jeru a kan layi guda, kowa bai son abin da zai samu ɗan uwansa, kowa abin da yake son ya yi shi yake son ɗan uwansa ya yi na kusa da shi. Wannan yana nuna ‘yan uwantaka ta jiki da jiki, ‘yan uwantaka ta imani da imani. Sannan wajen wuhda kuma ɗayantuwarmu akan abu guda ɗaya. Allahnmu guda ɗaya ne, kuma Alƙur'aninmu guda ɗaya ne, annabinmu guda ɗaya ne, limamin da muka sa guda ɗaya ne, inda yake fuskantar alƙibla ɗaya ce, nan kai ma ka fuskanta. Ai ba ma son wani yana yawo ne ba. Yawwa. Wato alƙiblar guda ɗaya ce, kuma saboda ya nuna ɗayantuwarmu akan ɗayantuwar musulmai, ba wanda ya isa ya kabbara sai liman yayi, ba wanda zai iya sunkuyawa sai liman yayi, ba wanda zai iya wato tashi sai liman ya tashi, ba mai yin sallama sai liman yayi sallama. Wannan yana nuna biyayya da ɗayantuwar kawai abu guda ɗaya ake kwakwafa kuma ake kwakwayonsa. To musulunci a masallaci yana tabbatar da wannan abubuwan na ‘yan uwantakar mu da kuma wato ɗayantuwar mu akan cewa abu ɗaya ne mu, abu guda ne, al'umma ce guda ɗaya, wacce duk abun da liman ke aikatawa shine sauran mamu suke kwafa a bayansa. Wannan yana nuna muhimmancin masallaci wajen haɗa kan al'umma. Yana nuna kuma masallaci yana da muhimmanci wajen ɗayantuwar wato ita wannan al'umma. Abu na gaba shine ya ce wa ta'ammuq fihi mashaa'irul mahabbati wat ta'aluf bainal muslimin. Masallaci muhimmancin sa yana nuna mashaa'ir na wato mahabba, za ka yi ta gani a cikin ibadar mutane, a fuskokinsu, a bakunansu, a maganganunsu da suke aikatawa a cikin masallaci, cewa mutane ne wanda suke son juna, kuma mutane ne waɗanda zuciyarsu ta haɗu a tsakanin musulmai, wato a tsakaninsu. Wannan yana nuna maka cewa abin da nake ji na Ubangiji na imani da shi, shi kake ji. Abin da yake wanda ke safun gaba da wanda yake safu na baya da wanda duk yake bibiyar abin da ake a cikin masallacin, yana nuna masa ƙauna da yadda zuciya ta haɗu akan abu ɗaya. Na haka duk lokacin da liman ya sunkuya, to kowa sai ya sunkuyawa saboda haɗuwar zuciya akan abin da ake tafiya. Sannan kuma duk lokacin da liman ya ɗaga, za ga an ɗauka saboda kowa yana jin abin da yake yi a zuciyarsa shi ne wannan abin da wancan ma yake aikatawa, ba su da wani bambanci. Idan waɗannan abubuwa sun samu a cikin masallacin, tuzhiru qiyamul adala wal musawatu bainal muslimina fil masajid. Abin da zai bayyana shine tsayuwar adalci da daidaito a tsakanin musulmai a cikin masallaci. Saboda Wanda yake mawadaci yana tsayuwa ne da matalauci, mai ƙarfi yana tsayuwa ne da wanda ba shi da ƙarfi. Yace saboda haka wannan bayyanuwar adalci da daidaito a tsakanin musulmai, shi yasa da mai mulki zai shigo, da mai kuɗi zai shigo, da malami zai shigo, da talaka zai shigo, kowa idan ya shigo adalcin masallaci shine ya ajiye su akan daidai, in an fita kowa ya kama gabansa. Amma masallaci sai ya mai da kowa daidai ake. Saboda haka yadda gwamna zai tsaya ya fuskanci alƙibla ya daidaita ya tsaya, haka talakan da bai da mulkin komai, Alhaji mai naira shi ma haka zai tsaya, wanda yake malam mai karatu da sauran kowa, haka kowa zai tsaya. Wannan musawat da kuma adalcin daidaita mutane. Sai ya ce wato haqqiqu falsafatal insaniyya, dan haka zaka ga dukkan abin da wani abu na ɗan adamtaka yake bayyanuwa a masallaci zai bayyana ne a matsayin abu ɗaya, saboda girman shugabanci da biyayya. Kowa ya iya karatu amma dole ya shiru, saboda liman ne yake karatu, liman ke jawabi, liman ke ɗaga sunan Allah sannan mutane su ɗaga, liman ke tsarkake Ubangiji sannan mamu su tsarkake Allah, liman ke ɗagawa sannan su ma su ɗaga. Za ka ga falfaqiru bi janibil ghani, za ka ga matalauci wadda ba shi da shi bai da kuɗi ya tsaya a gefen mawadaci. Wal Kabiru bi janibi sagir, za ka ga ɗan wato babban mutum ya tsaya a gefen ƙanƙani. Wal ami wanda yake am ba shi da shi bai da komai bi jawaril amir, ko talaka yana gefen sarki. Ba yadda sarki zai dole ya tsaya da sahu tare da talaka. Babu yadda zai shugaban ƙasa sai ya tsaya da talaka sahu ɗaya. Babu yadda gwamna zai sai ya tsaya da talaka wanda ke sahu ɗaya. Saboda haka masallaci shi ke iya ba da wannan daidaito. Wannan yana nuna maka muhimmancin masallaci, ya ɗayanta mutane sun zama abu ɗaya. Fil masajid wato yahtamil muslimuna fil masajid min ash-shahawati wal ahwa'i wal fitan. Zaka ga mutane kowa ya ajiye sha'awarsa, kowa ya ajiye son zuciyarsa, kowa ya ajiye dukkan wata fitinarsa da duk wani abu da ka sani. In an shigo masallaci kowa ajiye shi yake. Kuna rikici da wani, ajiye rikicinka. Kana da sha'awar kaza, ajiye ta. Kana da kaza, duk sai Allah ya daidaita mutane a cikin wannan masallacin, da wanda yake sha'awa, da wanda ba shi da sha'awa, da wanda yake da shi, da wanda ba yi da shi, da mai fitina, da mai son zuciya. Komin son zuciya dole ka bi liman sai yayi ruku'u za ka yi. Komin yadda kake son a idar da sallah ba ka iya fita sai liman yayi. Wannan yana nuna kowa da sansa da sha'awarsa da duk abin da yake da buƙata zai ajiye har sai liman ya sallami kowa. Babu inda za a je a yi irin wannan taron a ce wai ana irin wannan biyayyar in ba masallaci ba. Masallaci ne kadai yake iya haɗa kan al'umma akan irin wannan. Saboda haka idan ka samu taron kasuwa ba dama ka ce wani kar yayi magana sai kai ne kai kadai za ka yi. Haka idan ka samu taron siyasa ba dama a ce wai mutane ne barkatai suke ta abin nan, kowa zai iya maganganunsa. Amma masallaci kowa tsayawa yake sai lokacin da aka. Shi masallaci wa huwa makanu litazkiyatun nufus, guri ne wanda yake tsarkake rayuka. A masallaci ake maganin hasada, a masallaci ake maganin mugunta, a masallaci ake maganin keta, a masallaci ake maganin zalunci, a masallaci ake maganin makirci, a masallaci ne ake magance dukkan wasu munanan ɗabi'u da ka sani wanda likita baya iya maganin su. Masallaci ne kaɗai yake iya wannan saboda ilimi da yake badawa, saboda tarbiyyar rayuka da yake tsarkake rayuka, yake mai da su kan daidai. Mai hasada a nan za a yi masa maganinta, mai mugunta a nan za a yi masa maganinta, saboda karatu da ilmantarwa da komai wanda masallaci yake bayarwa yana tsarkake zukatan mutane ne daga waɗannan munanan abubuwa wanda ba a iya samun maganinsu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zamanto masallaci shine babban jigon da ya fara yi lokacin da ya shiga Madina.
Sa'annan malamai suka ce yu'tabarul masjid mu'assasatu dawlatil ula. Masallaci shine abin da ya fara haɓaka ko assasa gwamnatin farko. Saboda a masallaci manzon Allah ya kafa gwamnati. Masallaci aka karantar da mutane wahayi. A makaranta, a masallaci aka koyar da mutane alqur'ani. Duk waɗannan ilmummuka da muke ganin su a yanzu a duniya na addini, na ilmin alqur'ani, na hadisan manzon Allah, na sauran wasu al'amura, dukkansu maɓuɓɓugarsu masallaci ne. Don haka masallaci shine babban abin da yake ba da guduma. Mu a yau gaskiya kamar an rage madauru na masallaci, domin galibi abin da mutane suka ɗauka masallaci su zo su yi sallah ne kadai, kamar ba wuri ne na gina na warware matsalolinsu ba. Saboda haka masallaci shine ya gina daular gwamnati ta farko. Faqad bada'a ta'sisu ad-dawlatul islamiyya fil Madinati al-munawwara min al-masjid. Wato an gina, wato abin nan, an assasa daula gwamnati ta farko a cikin masallaci ta faru kuma a garin Madina. Madina daga masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda a ciki ne yujidu al-masjid alaqatan ijtima'iyatan wa siyasatan bayna sultani war ra'iyya. Anan ne aka kafa abin da ya zamanto aka samar da alaƙa ta al'umma gamewarta gaba ɗaya da siyasar musulunci ya faru a tsakanin gwamnati da waɗanda ake mulki a kansu. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kafa mulki a garin Madina, a masallacin ake fitar da tsare-tsaren tafiyar da gwamnati, tsare-tsare na kasuwanci, tsare-tsare na zamantakewa, tsare-tsare na ilmantarwa, tsare-tsare da duk ka sani na hukunce-hukunce, dukkansu daga masallaci suke fitowa. Kai za mu iya dunkulewa gaba ɗaya mu ce duk alherin musulunci da mutane suke gani da karantaswa da ilimi da aka samu a musulunci, dukkansu masallaci shine makarantar, shine ya samar da wannan. Yu'tabaru al-masjid markazan ta'limiyyan wa saqafiyan wa rukunan asasiyan fi rafd al-mujtama' bil ulama. Dan haka ana kallon masallaci shine santa. Masallaci ita ce santa na nuna alaƙar al'umma. Society suna alaƙa mai kyawu. Masallaci shine wanda ya samar da wannan, ya zamanto shine santa wanda yake ba da wannan, saboda ilmantarwa da yake. Wanda da yawa yanzu za ku ga ta'alimat da ake gani ko a social media ko kuma a tashoshin TV da sauransu da ake kallo, dukkansu maɓuɓɓugarsu daga masallaci suke fitowa. Da wuya ka same su wai a kasuwa, da wuya ka same su a filin ball. Gara kasuwa ma ana amfana, wani lokaci filin ball da hayaniya ake karewa, amma kasuwa kowa ya samu ya kulle ya zuba a jikarsa sai ya fita. Amma filin ball na ga yawanci ba a cika ba samu ba, don gurin ko salati ba a yi ma annabi. Ba za a zo a ce za a fara ball a ce to a yi salati ma annabi don haka bari a fara, sai dai a fara da ashar da fito da wasu abubuwan da masu kenan. Shi yasa masallaci gurin rahama ne, duk inda ka ga yayi taro. Yanzu haka za a yi karatu ne a gaya maka ilmummuka iri daban-daban, sannan kuma a ƙarshe a maka addu'a, kuma ba ka da kokobo. Ba za ka ba ma kowa kobo ba nan, haka za a yi a watse, kuma a yi maka addu'a. An gane? Shi yasa wani malami yake cewa dukkan abin da za a shiga aljanna da shi kusan kamar kyauta yake, dukkan abin da za a shiga wuta kuma sayansa ake. Duk kayan shiga wuta in ka kula za ka ga saya ake. Yanzu da wani kankararren makaɗi kuka ɗauko mawaƙi a nan, ba na jin za a bar ƙofar na haka kai kowa ya rinka fitowa free. Ka shigo free wallahi sai ka biya, zunubi kuma za ka yi. Saboda haka sai ka biya. Duk kayan shiga wuta saya kuke yi. Amma kayan shiga aljanna mafiya rinjaye duk kyauta ake ba da shi. Saboda haka za ka ga a ja ka sallah kyauta, a maka karatu kyauta, a maka addu'a kyauta. Ka je filin ball a maka bulala ka biya, a zage ka a biya, ɗan sanda ya bi ka ka biya, soja ya fafare ka ka biya, kuma ka ruga ashar ka biya. Ya na ga wasu kamar suna ɗan ɓata rai ko dan an taɓa layin ball shikenan sai mutum ya zama kuma ba za to ai ba wai na zo dole in gaya maka abin da kake so ba ne. Yawwa, to masallaci shi yake nuna alaƙa ijtima'iyya, shi yake nuna kuma saƙafa ilmiya.
Wato wayewa ta ilimi. Sannan rukuni ne wanda yake ba da tushe na gina ita al'umma, amma jagororinsa shine malamai. Jagororin waɗanda suke assasa waɗannan abubuwa na ilmantarwa, na sallah, na haɗa alaƙa mai kyau tsakanin al'umma da al'umma, ko tsakanin wani da wani, ko tsakanin miji da mata, ko tsakanin siyasa da mai siyasa, ko tsakanin ɗan kasuwa da ɗan kasuwa, ko gyara harkar tattalin arziki, ko wasu abubuwa da ka sani, duka malamai ne suke jagoranci a wannan. Saboda haka aka ce yu'tabarul masjid markazan da'awiyya. Dan haka ana kallon masallaci wata santa ce ta kiran al'umma, dan a gyara musu halayya, dan a gyara musu zama, dan a ilmantar da su, dan a koya musu ɗabi'a, dan su zamanto mutane nagartattu. Masallaci shine santa mai yin wannan. Saboda haka zaka iya sake cewa masallaci kamar shine gaba ɗaya abin da ke rayar da imanin mutane. Suka ce masallaci shine abin da yake fitar da mazaje alal iman wa taqwa. Masallaci a cikinsa aka kyankyasa mutanen da suka zamanto ba su imani akan tsoron Allah. A masallacin manzon Allah aka kyankyasa su Abubakar. A masallacin manzon Allah aka fitar da ɗalibai irin su Sayyidina Umar. A masallaci aka fitar da sojoji irin su Khalid bin Walid. A masallaci manzon Allah ya fitar da injiniyoyi da dukkan wasu abubuwa da ka sani. Hatta waɗanda suka biyo baya irin su Imam Bukhari, irin su abin da sauransu, duka a masallaci aka kyankyasa su. Imam Malik dukkan abin da ya samar a duniya a cikin masallaci ya samar da shi. Don haka masallaci shine tushe wanda yake gina al'umma akan imani, a fitar da mutane masu amana, a fitar da mutane masu imani, masu tsoron Allah, masu taƙawa, dukkan masallaci ne. Duk wani mashhuri a duniya wanda za a ba da labarinsa saboda ya yi abin kirki, ya yi aiki, ya ilmantar, ya ba da ilimi, duk za ka samu daga masallaci aka kyankyasa shi ya fito. Saboda haka shi yasa annabi ya kafa masallaci farkon al'amari, ya zama to shi ne tushe na kafa gwamnati a wancan lokacin. Yu'tabaru al-masjid markazu alladhi yata'allamu fihi an-nas. Wato masallaci ana kallon sa a matsayin shine santa alladhi yata'allamu fihi an-nas, inda ake mutane su ko ake ilmantar da mutane a ciki, ake ilmantar da su an-nizam fi kulli shu'uni, fi kulli sha'anin min shu'uni hayatihim. Duk wani tsari da ka sani na tsarin rayuwar musulmai daga masallaci ya samu. Misali gidajensu, aswaqihim kasuwanninsu, subulu ma'ishatin hanyoyi na rayuwa waɗanda mutane suke rayuwa da su, dukkansu a masallaci aka samar da su. Babin kasuwanci masallaci ne ya koyar da shi, babin yadda zaka rayu da matarka, yadda zaka zauna da 'ya'yanka, yadda zaka zauna da makwabta, yadda zaka zauna da abokan sana'arka, yadda zaka zauna da dukkan wasu, daga masallaci shine santa, daga nan aka samu wannan abun din. Saboda haka masallaci shine zaka ga manba'ur rahama ne, shi yasa shine mabubbuga na rahama, kuma shine gurin da ake hana, ake umurni da kada a yi sako, ake kuma umurtan mutane da su yi kyakkyawan aiki. Masallaci shine santar yurabbil muslim ala khashiyatillahi ta'ala. Anan ake tarbiyyar mutum ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah a ɓoye, ya ji tsoron Allah a bayyane, ya ji tsoron Allah cikin mu'amalarsa, ya ji tsoron Allah cikin dukkan abin da zai. Malai ce fal muslim alladhi yusalli khamsa salawatin, musulmin da zai zo ya yi salloli guda biyar a jam'i a cikin masallaci, wannan sallar ita kadai tamtani'u an ada'i zunubi wal ma'asi, za ta iya hana shi ya zo ya aikata aikin zunubi. Saboda Qur'ani ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa huwa da'imu silatu billah. Masallaci ne kadai gurin da zaka zo ka samu communication da Allah. Shi kuma masallaci alfarma ce, kamar yadda mai wani littafi na Alwasayil Minbariya ya ba da cewa alfarma ce Ubangiji yayi ma dan adam ya zo ofis ɗinsa kullum. Ka zo ofishin Ubangiji shine masallaci, wa annal masajida lillah. Yanzu a cikin kunnan inda wani yana son ya ga gwamna zai iya ganin sa kwana ɗaya? Tambayar ku ake ko ba za ku yi magana ba?
Zai yi wahala a ce haka kawai yanzu ka kama hanya sai ka je ƙofar gidan gwamna sai ka kwankwasa. Waye ne? Ni ne, na zo kawai ina son in ganka. Ina jin in ba sa'a ba za ka gamu da matsala. Wallahi in ba a yi sa'a ba. Amma malam ya ce sai Allah ya yi alfarma, haka kawai sai ka buɗe ofishin Ubangiji sai ka shiga. Ka ce Allahu Akbar sai ya ce ya yarda. Alfarma ce ai ya maka. Ya ce ka zo ka gana da ni sau 5 a wuni fa. Ka taɓa gani inda gwamna zai iya baka damar ka gana da shi har sau 5 a wuni? To kuma in ka gana da shi me za ka samu? Me za ka samu? Amma idan ka zo ka gana da Allah fa ba abin da ba za ka samu ba. Ko akwai? Idan ka roƙe shi aljanna zai baka. In ka roƙe shi arziki zai baka. In ka roƙe shi lafiya zai baka. In ka roƙe shi kuɗi zai baka. Babu wanda bai da imani a nan cewa Allah yana da kuɗi. Kowa ya san Allah yana da kuɗi. Ko kana musu? Ka gaya masa kawai ya baka. Shine ka roƙe shi ya baka. Shi Allah ba a miss call. Inda ka kira wallahi ba a miss call. Ka kira kawai. Ya Allah ina son ka mun kaza. Tashi cikin dare ka gaya masa. Baya miss call. Yace ujibu da'awatad da'i. Amma kaga abokin sana'ar kama in ka kira shi sai kai miss call. Sai wallahi na ga miss call amma lokacin bana nan. Ba wani lokaci da zaka kira wai Allah ya miss call, babu shi. Ka kira kawai zaka samu. Wannan alfarma ce, saboda haka shi yasa masallaci ya zamanto wuri ne wanda yake idan kai sallah, kai ibada, wannan ibadar za ta hane ka daga aikata aikin zunubai. Saboda haka musulmai suna ji a lokacin da suka gamu a ƙarƙashin ƙa'id guda ɗaya, ɗan jagora guda ɗaya, shine wa? Shine liman. A lokacin da suka haɗu a ƙarƙashin jagora guda ɗaya, sun tabbata inda liman yake jan su zai tafi da su ba wurin sarki ba ne, ba kasuwa zai kai su ba. Direba ne, amma ba kasuwa zai kai su ba, ba tasha zai kai su ba, ina zai kai su? Wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Saboda haka wannan babban guri ne wanda duk kaga ya shigo ciki to ana jansa ne zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Dan haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama lokacin da ya je Madina, wannan masallacin ya fara ginawa. Mala ya ce yu'tabarul masjid, ana kallon masallaci a matsayin ma'awa lil fuqara wal muhtajin wal agniya. Dukkan al'umma ana kallon masallaci matattararsu ne, da fakiri, da mawadaci, da mai mulki, da talaka, da kowa da kowa, masallaci matattararsa ce, wanda kuma Allah Tabaraka wa ta'ala wato yana sauraron mutane a wannan lokaci. Ana kallon cewa masallaci ne wanda yake haɗa tamasuk, wato shine yana haɗa tsakanin musulmai. Wannan yana ɗamfare da wannan, wannan yana ɗamfare da wannan, wannan yana manne da wannan, kafaɗar wannan tana haɗe da wannan, sai limamin su guda ɗaya, haka suke a manne a guri ɗaya. Kuma suna ɗaure ne cikin tsarin aƙida guda ɗaya, rasika tabbatacciya. Sannan suna munaƙasha ne da ganawa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka masallaci babu inda ake gamuwa da Allah kuma a gana da shi kamar masallaci. Dan haka aka ce ana kallon masallaci markazan muhimman, wato wata santa ce mai muhimmanci ƙwarai domin ba da ɗaya daga cikin rukunan musulunci na biyu, wato shine ita ce sallah. Ita sallah Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta ta ta hanyar a zo a haɗu cikin wannan masallacin, sai dai in larura ce ta faru. A cikin masallaci ne ake samun ibada ta itikafi. A ciki ake samun ibada ta roƙon Allah da addu'a. A ciki ake samun ganawa da Allah. Duk mai son ganawa da Allah ya shigo masallaci. Har ma wani hadisi cewa yake, idza ra'aytumur rajula ya'wi ila al-masajid fashhadu lahu al-iman. Idan kaga mutum yana tattaruwa a masallaci yana jira, yana jira, yana jiran sallah, ku shaida masa imani yake da shi. Babu wani guri da zaka je ka zauna kai sallah kamar inda yake masallaci. Idan kai raka'a biyu ka zauna kana jiran sallah, a turo mala'ika kawai yana roƙa maka Allah gafara, yana roƙa maka rahama, sai masallaci. Masallaci shine mafi alherin gurin zama, shine mafi alheri a bayan ƙasa. Tu'tabarul masajid Ana kallon masallaci shine annuwatul ula, shine tushe ko jijiya ta farko ta dukkan abin da ya shafi marubuta. Duk marubuta da ka sani yawancinsu, irin su Imam Bukhari, irin su Imam wannan Imam Malik, irin da dai sauran magabata manya-manya, dukkan su yawanci daga nan masallaci aka kyankyasa su, saboda wato neman ilimi da suka yi da kuma rubuce-rubucen su da suka yi. Ana kallon masallaci shine babban jagora wato na sauƙaƙa al'amura da sha'anin rayuwa. Wannan kuma shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aikata saboda gina al'umma da gina ilimi da gina yadda rayuwar al'umma za ta tafi da gina mulki da komai da ka sani. Shi yasa Annabi ya assasa masallaci. Wannan ita ce gaba ta farko da za mu yi magana a kanta, ahammiyatul masjid, wato muhimmancin shi wato masallaci. Abu na biyu shine makanatul masjid, wato matsayinsa. Can muhimmancinsa muke nunawa, nan kuma menene matsayi da masallaci yake da shi. Matsayin masallaci a cikin musulunci, lalle masallaci yana da matsayi mai muhimmanci ƙwarai a wajen musulmai, saboda kaman babu wani guri da yake da ɗaukaka irin yadda masallaci yake. Shi yasa Allah ya ambaci masallaci a cikin Alƙur'ani sau wajen 18 a wurare daban-daban, saboda ya nuna maka muhimmancinsa ko kuma matsayinsa. Abinda duk kaga ana maimaita shi da yawan maimaici, to yana da matsayi a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa in kai yawo ayoyin da ka karanta ka ci waje mai ɗan tsawo, zaka ji ana cewa aqimus sala. Ka ci gaba can zaka ji ana cewa aqimus sala. Matsayin sallar da muhimmancin ta ake nuna maka, shi yasa take ta maimaituwa. Ana cewa yawantuwar ambatan abu yana nuna muhimmancin girmansa da matsayarsa. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya jingina masallaci gare shi, yake cewa wa annal masajida lillah, kuma ya ce innama ya'muru masajidallah, ai lallai masallaci na Allah ne. Duk abin da aka ce wannan na Allah ne, to abin yana da girman daraja. Kuma Allah ya ɗauko abin ya jingina shi da kansa, girmamawa ne ga wannan abu. Don haka kenan masallaci yana da girma ƙwarai da gaske. Shi yasa malamai suke cewa masallaci baitul mu'min, kamar yadda ya zo a wani hadisi, masallaci manba'ur rahama, guri ne na ɓuɓɓugowar rahama. Masallaci shine khairul baqa, mafi alherin dukkan gurare. Shi yasa manzon Allah ya ce gurin da yafi ko ina soyuwa a gurin Allah masallatayya ne. Ahabbul baqa alal ard, dukkan gurare, da gidanka, da gidana, da gidan gwamna, da gidan sarki, da gidan shugaban ƙasa, da gidan waye, duk ba ahabbu ba ne a wurin Allah. Ahabbu a gun Allah su ne masallaci. Masallaci shi yafi kowane irin gida soyuwa a gurin Allah. Saboda haka shi yasa aka ce khairul buqa, wato shine mafificin guri a bayan ƙasa. Kuma shine manaratul ilmi wal huda. Masallaci shine abin da yake nuna haskarkawar ilimi da shiriya. Wa fiha majalisu zikir, a cikin masallaci ne ake samun majalisu na ambatan Allah, a karanta alqur'ani, a ilmantar da mutane, a ambaci Allah, a yi tasbihi, a yi tahlili, a yi tahmidi, a yi takbiri, a yi qira'a alqur'ani, duka a cikin masallaci ake. Saboda haka yana da babban matsayi a gurin shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Majalisu zikri wal ibada, wa hiya awwalul amakin li'intilaqil hidayah, wato shine farkon gurin da ya saki shiriya, nan ne ake samun shiriya a cikinsa. Naka duk wanda ya shigo dole ya nutsu, saboda ya shigo gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ya shigo gurin da ya fi ko ina alheri, kuma gurin da Allah ya fi so. Fa fiha afdalud da'awati, wato a cikinsa ne aka samu mafificiyar duk wata da'awa da za a yi. Akwai da'awa, amma a cikin masallaci da'awar da tafi kowace ita ce da'awar ashhadu anna Allah ilaha illallah. A masallaci ake jinta. Dan haka duk inda ka ji ana Allahu akbar, Allahu akbar, to masallaci.
Allah mafi girma. Ashhadu an la ilaha illallah ita ce farkon kalmar da ake kiran kowa da wanda kuma aka haife shi a ciki ita ke jaddadawa. Amma wanda ya so yana son ya shigo, to ita ce kalma ta farko. To kullum sai ka ji ta a masallaci, kullum sai ka ji wannan. Hiya da'awatu tauhid, wato ita ce kiran da ake yi mashi Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Sannan ya ce wa ummaruha hum safwatul khalqi min al anbiya'i war rusul wa man tabi'ahum min al mu'minin. Wato masu rayar da masallaci, waɗanda suke rayar da masallaci. Idan ka ga mutum yana hidima wa masallaci, safwatu khalqillahi, zababbe ne a cikin halittar Allah. In Allah bai zaɓe ka ba zai saka ka wannan aikin ba. Shi yasa ya zaɓa daga cikin annabawa da manzanni suna yi wa masallaci hidima. To, an fara kira. Da waɗanda suka bi su daga cikin muminai. Wa qad hassa an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama ala bina'il masajid. Annabi ya kwadaitar da mutane akan gina wato masallaci. Har ma yana cewa man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Wanda ya gina masallaci dan Allah, to bana Allahu lahu baitan fil janna. Allah zai gina masa gida a aljanna. To da kun ga kenan waɗanda suka yi wannan hidima, so Allah Tabaraka wa ta'ala fata muke ya karɓa kuma ya gina musu gidajen a gidan aljanna. Da duk waɗanda suka taimaka. Tare da wannan cewa shi masallaci a bayan ƙasa shine mafificin guri. Wa ila hadha al-ma'ana ashara an-nabi sallallahu alaihi wa sallama, zuwa ga wannan ma'anar ne annabi yayi nuni cewa khairul baqa'il al-masajid wa sharrul baqa' al-aswaq. Mafi alherin gurare a bayan ƙasa shine masallaci. Mafi sharrin gurare kuma a bayan ƙasa ita ce kasuwa. To, haka dai hadisin ya faɗa kuma zan wuce. Yawa in ka ga dama ka je, in ka ga dama kar ka je kasuwa. Wataƙila dole ta sa ka tafi. Abinda ake nufi kaga masallaci duk wanda kaga ya shigo shi ba a ciniki a cikinsa. An haramta ciniki a cikin masallaci. Kuma babu wani abu da za ka yi face dole kawai ibada ce ta kawo ka cikin masallaci. Amma kasuwa akwai matattarar shaidanu, akwai gishu, akwai tadlisi, akwai khiyana, akwai wane ne duka. Saboda haka inda zaka je ka samu ana yi ma al'umma ha'inci babu kamar kasuwa. Ayi gishu, ayi tadlis, ayi wane ne, ayi cuta, ayi cinikin dukan hanci, ayi wane ne, duka a kasuwa ake. Ba za ka zo masallaci kai ba, shi yasa aka tsarkake shi ma daga ciniki. Ba za ka zo cikin masallaci ka yi ciniki ba. Amma kasuwa, ai ba abin da baya faruwa a kasuwa. Shi yasa ta zamanto sharrul majalis. Wa tartafi'u bi ada'il ibadati litasira wato manaratul lil bashariyya. Saboda haka masallaci yana ɗaukaka ta hanyar ba da ibadoji da ake yi a cikinsa, domin ya zamanto shi ke haskaka ma ɗan adam zuwa ga abin da zai aikata a ciki. Wa nara fi al-ma'adhin, za mu ga cewa a cikinsa akwai abubuwa da ake ɗaga murya ana kiran sallah, ana ɗaga sunan Allah Tabaraka wa ta'ala. Har ma annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa wato mutum bakwai Allah yana musu inuwa a ranar da babu wata inuwa, wato sai inuwar Allah. Shine sai aka kawo inuwar al'arshi. Sai aka kawo rajulun mu'allaqun qalbuhu bil masajid, wato mutumin da zuciyarsa take rataye da masallaci. Sannan manzon Allah ya bayyana cewa wa majtama qaumun fi baitin min buyutillah, mutane ba za su haɗu ba a cikin wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah, yatuluna kitaballahi, suna karanta littafin Allah, suna tadrisin sa wajen fahimta a tsakaninsu, face sai Allah ya saukar musu da nutsuwa, kuma Allah ɗin sai ya lulluɓe su da rahama, sannan sai mala'iku wato sun kewaye su. Wannan yana nuna maka matsayin shi masallaci. To sai falalar tafiya masallaci shine na uku. Dama abubuwa guda huɗu ne aiko. Mun yi guda biyu saura. Ayi haƙuri mu Ƙarisa kamar yadda na ce ba wanda zai kira sallah sai na tashi. Can ma sun kira saboda ba a gurin nake ba. An gane fadlu zihabi ila masjid, falalar zuwa masallaci. Falalar zuwa masallaci falala ce mai girman gaske, saboda darajar masallaci. Warada fadlu zihabi lil masjid li ada'i salat, ya zo a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama falalar zuwa masallaci domin ba da sallah jama'atan a cikin jam'i. Akwai falala da yawa, saboda manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya fara, yana cewa a hadisin Abu Huraira, Allah ya dada shi, wato al-ab'ad fal ab'ad min al-masjid a'zamu ajran. Wanda yake nesa da wanda ya fi shi nisa shine mafi samun girman darajar lada. والذهاب والإياب للمسجد سببا لزيادة الأجر والحسنات. Zuwanka masallaci da komawanka sababi ne wanda yake ƙara ma daraja a wato na lada da kyawawan ayyuka. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ala adullukum ala ma yukaffiru Allahu bihi khataya. Saurara mana in shiryar da ku zuwa ga abin da Allah ke kankare zunubai da kurakuranku, wa yazidu bihi fil hasanati, ya ƙara muku kyawawan abubuwa a cikin ayyukanku. Qalu bala ya rasulullah, suka ce ba mu labari ya manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce isbaghul wudu alal makari wa kasratul khuta ila al masajid. Wato shine yin alwala a lokacin da baka so, kamar lokacin sanyi kenan misali, da yawan takun ka zuwa masallaci. Yawan takun ka zuwa masallaci, domin a kowane taku ai manzon Allah ya ce kowane taku da kake ana baka abubuwa guda uku. Abu na ɗaya, za a baka lada, za a kankare maka zunubi, za a yi promoting ɗinka zuwa wata daraja. Abu uku. Babu wani guri da za ka taka ka je ka samu wannan darajar in ba masallaci ba. Masallaci shine idan kai alwala daga gidanka ka fito, kowane taku abu uku yake faruwa: a baka lada, a kankare maka kurakuranka. Sannan manzo Allah yake cewa dukkan wani mutum da ya fita daga gidansa don zuwa masallaci, akwai wani mala'ika da yake tattare da shi, yana bin sa, wato yana masa fatan alheri, yana masa salati, yana masa addu'a. In ba masallaci ba, babu inda zaka samu wannan. Saboda haka masallaci guri ne wanda yake mai girman gaske. Don haka idan ka tashi zuwa masallaci, lalle ne ka sani cewa akwai daraja. Sannan shi yasa manzo Allah yake cewa ɗayan ku idan ya zo yayi sallah, nan kuma akan falalar sallah, ana wanke masa zunubansa. Masallaci kamar yadda muka ambata guri ne wanda darajarsa ta wuce yadda duk kake tsammani. Idan ka zo yin ibada a ciki, mala'iku suna tare da kai. Saboda kamar yadda Abu Hanifa yake kiyasin cewa mutane suna sallah da mala'iku, suna sallah da aljanu, suna sallah da mutane. Kuma dukkan waɗannan rahama ce bisa haɗuwa. Shi yasa manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya ce mutane ba za su haɗu ba a masallaci face rahama ta sauka a kansu, sai ta game su, kuma sannan sai mala'iku sun kewaye su. Masallaci ɗaya ne daga cikin ɗakunan shi Allah Tabaraka wa ta'ala wanda yake haskawa zuwa sama. Mala'ikun da suke sama suna kallon masallaci idan ana kiran sallah, ana sallah, saboda ibadar da suke a ciki. Masallaci ne ya zamanto santa inda mala'iku suke bankwana a wajen karɓan duti. Mala'ikun dare za su zo su yi bankwana da mala'ikun asuba. A masallaci ake wannan. Saboda haka ku bayin Allah da kuke sallah a masallaci, ana kaiwa labarin wajen Allah cewa mun same su suna sallah kuma mun bar su suna sallah. Masallaci ne kaɗai yake da wannan daraja. Wannan ya isa a taƙaita shi akan cewa wato tunda mun san lokaci yana karatowa, ya ishi mutum falala idan ya ji waɗannan abubuwa ya yi ƙoƙarin haka. Abu na huɗu shine imaratul masjid, raya masallaci.
Raya masallaci, inna imaratal masjid ko imarata buyutillah min sifatil muttaqin. Raya masallaci yana daga cikin siffar masu tsoron Allah. Yana daga cikin siffa ta masu tsoron Allah. Wa alamatul iman, kuma alama ce ta imani kaga ana raya masallaci. Da me ake raya masallaci? Ana raya masallaci da sallar jam'i, ana raya masallaci da karatun alqur'ani, ana raya masallaci da zikirullah, da karanta alqur'ani, da ilmantar da mutane, da yin sallolin nan duka gaba ɗaya a cikin waɗannan su ne raya masallaci, domin a raya shi da ambatan Allah. Shi yasa ya ce innama ya'muru masajidallahi man amana billah wal yawmil akhir wa aqama as-sala wa ata az-zaka wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin. A cikin suratul Tauba ya ce ai ma kadai kawai masu raya masallacin Allah su ne mu'minai. Man amana billah, wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, kuma ya imani da ranar lahira. Sai aka faɗi aikin wancan imani da Allah da ranar alkiyama da kuma aikin da ake nuna shi practical akan raya masallaci, shine wa aqama salah, tsayar da sallah a masallaci. Idan da za a gina masallaci a fente shi a masa ado, ba a sallah a ciki, ya mutu. Shi yasa a wata ayar Allah Tabaraka wa ta'ala ya zargi waɗanda suka hana bautar Allah a cikin masallaci. Faman azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fi hasmuhu wa sa'a fi kharabiha. Ba wanda ya kai su zalunci waɗanda suka zamanto sun hana a ambaci sunan Allah a masallaci. Sun rufe masallacin, sun ƙi a yi sallah a ciki, sun ƙi a ɗaga sunan Allah a cikinsa. Don haka kenan a wannan ayar babban abin da muke kallo na raya masallaci shine yin sallar jam'i. Kada a zo a tada sallah ka tsaya a waje. Domin na ga wasu masallatan sai ga mutane liman yana jan sallah, masallacin bai cika ba. Eh to in ma bata cikin raya masallaci, tana raya masu zuwa masallaci. Saboda haka kenan in ka cire ka bayar, masallaci zai rayu. Saboda wallahi yanzu a cikin kuna wani in ya rasa kobo kobo zai zo jam'in nan ba. Ba haka ba ne? Ai wani in ya rasa kuɗi a gigice kawai yake. Saboda haka ana qad qamati sala sai ya ji kamar ba da shi ake ba. Yana neman ta ina ne zai samu kuɗi. To in wani ya cire ya miƙa masa, yanzu za ka gan shi a ciki. Saboda kaga mutane dama wasu haka suke. Wani inda ya samu kuɗi zai nutsu ya sallah. Wani ko in ya samu kuɗi gidansu yar gagare yake tafiya. Can zai je ya kashe su. Wani kuma yana samun kuɗi to hankalinsa ya kwanta, nan zai zo yi. Walam yakhsha illa Allah, kuma ya zamanto da sallar da waɗannan abubuwan da duk muka ambata ba wanda kake jin tsoro sai Allah. Wannan shine babban turke na ɗaure ayyukanka, kayi dan Allah, eh dan Allah. Fa asa, Allah ya ce waɗannan ana tsammanin an yakunu minal mutadin, za su zamanto daga cikin waɗanda suke masu tsoron Allah shiryayyu, waɗanda duk suka cika wannan sifa. Sai ya ce inna imaratal masajid min afdalil a'mal, masallaci raya shi yana daga cikin mafifitan ayyuka wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yayi wasiya da ayi shi. Ya faɗa a cikin suratul abin nan, wato suratul Nur, yana cewa fi buyutin azinallahu an turfa'a wa yuzkara fi hasmuhu yusabbihu fiha ko fi buyutin azinallahu an turfa'a wa yuzkara fi hasmuhu yusabbihu fiha bil ghudwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an zikrillah wa iqamis salah yakhafuna yawman tataqallabu fihi al qulub wal absar. Ko haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce na yi wato a cikin ɗakuna na ko a cikin ɗakuna na yi izini a ɗaga sunana a cikinsu, shine masallaci. A wajen kiran sallah Allahu akbar Allahu akbar, an ɗaga sunan Allah har zuwa ƙarshe. A wajen iqama Allahu akbar Allahu akbar, an ɗaga sunan Allah. A wajen kabbarar harama Allahu akbar, ka ɗaga hannu ka sara ka tsaya kyam a gaban Ubangiji, ka yi masa kirari, ka ziga shi, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, ka masa kirari, ka karanto wasu ayoyi daga cikinsa, ka sake sarawa ka ce Allahu akbar.
Kai ruku. Na ba da izini, in ji Allah, amun haka a cikin masallaci, saboda ɗaki na ne, ni kaɗai za a ambata kuma ni kaɗai za a girmama. An gane ko? Yace a ambaci Allah a ciki, yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal. A tsarkake Allah, a yi tasbihi a cikinsa. Wani hadisin annabi yana cewa innamas salatuna qira'atun wa tasbihun wa tahmid wa tahlil. Sallar mu kadai abin da ta kunsa karatun alqur'ani, tasbihi, takbiri, tahmidi, tahlili. Abinda ta kunsa kenan. Daga Allahu akbar sai karatun qur'ani, sai subhana rabbiyal azim wa bihamdi, sai subhana rabbiyal a'la, sai Allahu akbar. Su ne a cikin sallar. Ke sallar mu wannan abun ta kunsa. Allah ya ce na yi izini da waɗannan ake raya masallaci. Mutanen da suke raya masallaci suna yin da safe, suna yin da yamma. Sallar asuba za a yi, azhar za a yi, la'asar za a yi, magariba za a yi, isha za a yi, sai kuma asuba ta sake kewa. Yace rijalun, wasu mazaje ne, la tulhihim tijara, ka baya shagaltar da su. Da zan samu biyu biyun nan dai kamin Allah da zan same su. Yana kirge, yana ta lissa. Qulubul hanajir, balagatil qulubul hanajir. Tashin alkiyama zuciya sai ta taso daga inda take ta zo har makoshi, kamar za ta fita ta sake koma saboda bala'i. Wannan ranar suke jin tsoro. Allah kai mana muwafaqa, Allah ka ba mu dacewa, Allah ka ji tausayin mu ya Allah. Ubangiji ka ji tausayin mu. Yace liyajziyahumullahu ahsana ma amilu. Na ba su wannan aikin, na yi izini su raya masallaci su bautata mun, domin zan sakan kawo musu da mafi kyawun abin da suka aikata, kuma zan ƙara musu daga falalata, in ji Allah. Sakamakon da Allah yake bayarwa ya fi ƙarfin abin da ka aikata. Idan ka kula ma sallar nan da ake dukkan ta ba ta wuce minti 15. Wannan an ja ta kenan da tsawo. To in za a baka aljanna, sallar ka gaba ɗaya in sayan ta za a yi, ta ina wace katanga za ta gina, ta gabar ko ta yamma ko ta kudu ko ta arewa? Babu. Kawai falala ce ta Ubangiji zai sa kanka maka da abin da ya fi wannan. Balle wani hadisi yana bayyana cewa hatta ƴan tsakoyi da ake bazawa, irin wanda in mai kuɗi ya haɗu ɗin nan, akan zuba wata tsakuwa a gidansa haka, in ya shigo da mota gaji tana sha. To ne a sha shagali kawai. Wallahi tallahi mal a hore gidan aljanna duk abin da ka gani afka masa halal ne. Kar ka tsaya kana wani inda inda wannan daga ina yake, a afka masa kawai. Ko mace ce ka gani ka afka mata wallahi. A aljanna halal ne. Kaga da gangan na taba wannan babin, masu gyangyaɗin nan duk sun fara tashi yanzu. Ko ba gano duk wani mai dan gyangyaɗi gyangyaɗi yanzu ya fara miƙewa saboda ya ji an fara. To nan din zaka dawo, sallar za a yi yanzu. Nan din za mu sake dawo, zo mu tafi. Wal absar wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah ya ce ina azurta ku ba tare da lissafi ba. Shine a wajen raya masallaci ya ta'abbad, wato shine mutane su bautata ma Allah fi buyutillah, a cikin ɗakunan Allah masu girma waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya fifita su. Da haka mutum zai shigo da wannan aikin, kamar yadda na gaya muku cewa ana raya masallaci da waɗancan abubuwa. Inna hadhihi almasajid innama shuyyidat wa rufi'at li zikrillah. Wannan masallacin an ɗaga shi, an gina shi, an ƙarfafa shi, an masa fenti, an masa duk abin da za a yi. Ba dan komai ba ne iqamatu zikrillah, dan a tsayar da ambatan Allah, dan a bautata ma Allah, dan a ambaci sunan Allah. Kuma waɗannan abubuwa sun shiga, yadkhulu zalika sala, ita kanta sallah ta shiga cikin raya masallaci. Yadkhulu fiha qira'atul qur'an, karatun alqur'ani ya shiga cikin ta. Malam in Allah yadda zan kawo kofin alqur'ani guda 10 a nan. Dan manta su ne, na ajiye su a gida, da zan tafi kawai sai na manta, saboda na ga ba ku da alqur'ani. Amma abubuwan da ake kira na raya masallaci. A gurguje abu na ƙarshe shine nazafatul masjid, tsaftace masallaci. Jama'a kun ga an gyara gurin nan yayi kyau. Babu inda ya cancanci, tunda mun faɗi matsayin masallaci, mun faɗi girmansa a gurin Allah, ashe ya cancanci kenan a tsaftace shi. Qur'ani ya gaya mana ya ce Ku zo da adonku zuwa kowane masallaci. Wasu ba su damu da su raya masallaci da wannan zuwa da ado ba. Kaga masallaci, manzo Allah ya ce wanda ya ci albasa ko ya ci tafarnuwa kada ya shigo masallaci. Wai dan me? Ana son a tura duk wani abu mai wari. Duk wani abun da ka san yana da wari so ake a kawar da shi. Min babi aula in zaka zo masallaci kai wanka, ka saka turare, ka saka kaya masu kyau, ka yi tsafta. Saboda inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Allah kyakkyawa ne kuma yana son kyau. Don haka ba wuri ne wanda za a zo a yi ƙazanta ba. Idan misali an ce an hana ka cin albasa ka shigo masallaci saboda warinta, an hana ka ka ci tafarnuwa ka shigo masallaci dan kada ka damu mutane da wari, to dan me kuma za ka bar hamatarka tana wari ka shigo da ita? Dan me? Ba a san a sheƙi wani abu na wari an. Duk da Makka tana da wahalar ruwa a wancan lokaci da manzo Allah a Madina ga ba ruwa. Wata rana rana ta buga sahabbai aka kira sallah ba a samu an yi wanka ba, sai aka shigo masallaci. Sai gumi gumi sai ya tayar da wani wari haka a cikin masallaci. Sai annabi ya ce law igtasalu, da kun yi wanka. Saboda a nuna maka yadda kake son shi Allah tayyib ne, haka ake son ka zo nazif tayyib, mai tsafta, tsarkakakke. Shi sa dukkan abin da zai kare mutuntakar masallaci wajibi ne. Shi yasa idan ka je harabin Makka za ka ga masu hidima a cikin masallacin kadai, dawabi fa kawai za a yi. In an yi sallar asuba to kafin a zo a zahar sai an wanke masallacin, kuma bayan sallar la'asar sai an sake kewayewa, kuma ruwan da ake zubawa shi kansa sai an gwama shi da turare saboda ya kanshi. Ruwan in sun zubar da shi haka yana kumfa suna gyarawa, wallahi kanshi yake. Suke sallah, amma ba za ka taɓa jin wani wari ba. Kai ko ban ɗakin kusa da harami in ka shiga ba za ka ji wari ba, saboda tsaftar da ake wa masallaci. Don haka masallaci yana buƙatar tsafta. Idan an hana ka cin albasa, an hana ka cin tafarnuwa, so bai kamata ka shafa man tega ka shigo ba, saboda ai man tega yana hawa kan mutane. Ko ka zo da rab, ka duba fa yadda annabi ya nuna. Yanzu idan ka shigo masallaci sai atishawa ta kama ka, manzo Allah cewa ka rufe bakin ka, ka samu mindil, shine hankacin. Kuma ko tari ne ya zo maka, sai dai ka nemi yadda za a yi ka katse shi ka zuba a cikin aljihun ka fita ka jefa da shi. Ka samu toilet abin nan tushin paper, saboda tsaftace masallaci. Hatta irin abin nan da wasu mutane suke ba a yarda da shi ba, wai wai aje wani kurtu haka kawai a ta zuba kaki a cikin masallaci. Kai abin da annabi ya ce shi kansa albusa khati'a, ya ce kuskure ne, kafaratuhu shine dafnuha, ka lulluɓe ta ka fitar da ita ka binne, saboda ba a yarda masallaci ya zamanto bai kazanta ba. Kaga idan za ka yi tari an ce rufe bakinka, idan za ka yi hamma ka haɗe hammar, saboda kada ma wanda yake kusa da kai ka fura masa hasken, wato wannan iskar ta taso ta dame shi na wari. Hamma fa za ka yi, manzo Allah ya ce falyakzimha, ka haɗe hammar, saboda idan ka buɗe baki ha ka baje, to iskar da za ta fito da bakinka in kana da warin baki na kusa da kai zai cutu. Ba a yarda da shi, saboda tsaftar masallaci. Ka saka ado, ka yi ado, ka shigo masallaci, amma ba ka shigo da kazanta ba. Shi yasa ko kafarka da ƙasa kar ka shigo, sai ka kaɗe ta. An gane? Ku yi haƙuri wallahi zan faɗi wasu kalmomi. Za ka ga hatta ranar Juma'a wasu da kayan makanikanci suke zuwa masallacin Juma'a. Juma'ar ce ba ta da daraja a gurinka? Ko Allah ne bai kai ka girmama shi ba? Ko kuma sallar ce ba ta kai ka girmama ta ba, sai budurwarka za ka sa abin nan, ka sa jallabiyarka, ka sa jamfa mai kyau, ka sa zanna, ka fesa turare, za ka je wajen budurwa. Ga gurin Allah kuma ka zo da bakar riga. Ka yi haƙuri, ba nuna ka nake ba.
Ka zo da baƙar riga dukun-dukun, wani ya sha shaddar safara sal, wani ya sha kayan safari sal, kai kuma da baƙin mai a masallaci. Duk inda ka taɓa rigarsa sai ya zamanto ta yi baƙi saboda dattinka. Ka cuci waye? Lada za ka samu ko ka cutar da mutane? Kuma bari in gaya maka, kana sallah kana ganawa ne, akwai mala'iku tattare da kai. Su kuma mala'iku ya ta'azza bima ya ta'azza bihin nas. Innal mala'ika ta ta'azza bima ya ta'azza bihin nas. Mala'iku suna cutuwa da abin da mutum yake cutuwa da shi. Don haka akwai buƙatar a tsaftace masallaci. Kada wani ya shigo ya mana zane a nan, kada wani ya shigo ya saka mana baƙin mai a nan. An gyara masallaci, ɗakin Allah ne, ba za ka je ka gyara ɗakin ka kuma ka bar nan. Duk da na ga kada wasu makanikai su ɗauka ko da su ake yi, haka ka'idar take, dole sai an faɗa. To ba da na iya, ni ma ba wai daɗi nake ji ba, dole ne kawai in faɗa. Kuma ka kiyaye saboda Allah sai ya girmama ka. Ni ban san cewa wai ɗan adam an haramta masa ya tafi garejinsa da riguna masu kyau ba. Ka naɗe kayanka masu kyau a cikin leda, in lokacin sallah ya kai alwala ka saka su ka shigo kai sallah. Idan ka gama sallah ka naɗe su ka saka makanikancinka. Yanzu Allah ba zai farin ciki da kai ba, kuma Allah ba zai ji daɗi ba. Ku yi taka tsantsan, aljanna muke so sai kun shiga wallahi. Aljanna muke so fa sai kun shiga. Ba wai sai an gaya maka abin da zai maka daɗi ba ne. Kuma ku kiyaye, wallahi tallahi ku kiyaye masu aiki da bakin mai da sauransu. Domin galibi ma ruwan ma da zaka yi alwala da shi an yi wasa sai ka kashe shi. Saboda ruwa ai launi uku yake da shi. Wataƙila in ka tsoma hannunka shikenan ya mutu ruwan, ba zai alwala ba ma. Ya kamata ku san akwai wannan matsala. Ka nemi ruwa daban da omo ka je ka wanke hannunka kafin ka tsoma shi a ciki. Domin ruwa idan launinsa ya canza ba zai alwala ba, ba zai tsarki ba. Idan ƙanshinsa ya canza ba zai alwala ba. Ko? Idan ɗanɗanonsa ya canza ba zai alwala ba. Wannan ittifaƙan malamai sun tafi akan wannan, haka kuma annabi ya faɗa. Saboda haka kafin ku zo ku tsoma hannaye, wallahi ku gyara. Tanadi omo da sauransu, a wanke hannu tsaf, saboda inda in ka sa hannu ba zai taɓa, ba zai ɓata ruwan ba. Amma idan kai wasa ka taɓa maiƙo ya hau kan ruwan, to launinsa ya canza. Akwai matsala. Allah ya fi mana kurakuranmu. Saboda haka dole a tsatsace masallaci. Malamai suka ce hidima wa masallaci da tsaftace shi babban al'amari ne. Akwai wata mata da aka ce baka ce tana hidima wa masallaci ta rasu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ba a sanar da shi ba. Sai zo yana tambaya yana cewa ina take, aka ce masa ai ta rasu. Ta, me yasa ba ku sanar da ni ba? Ce ai mun ga dare yayi. Su sun mai da al'amarin ta ƙarami, ba babban al'amari ba ne. Ashe hidimar da take na share masallaci da tsaftace masallaci da gyara shi ya ba ta daraja a gurin Allah. Sai manzon Allah ya ce a kai shi kan kabarin ta ya mata sallah saboda wannan aikin. Dan haka duk wanda ya samu kansa wajen tsaftace masallaci to babban al'amari. Dan haka masallaci a tsaftace shi. Haka nan kuma a gusar da dukkan wani abun da zai kawo ƙazanta, da dukkan abun da zai kawo wari, da dukkan abun da zai kawo ƙyama. Ana son ɗan adam ya samu nutsuwa, wani wari bai dame shi ba, wata ƙyama bata tayar masa da hankali ba, yana nutse ne ya fuskanci Ubangiji. Wannan shine abin da ake so. Sannan a zo wa masallaci da duk wani abin da yake iya samar da ƙanshi. An gane? Irin su turaren wuta, irin su wani abu da za a samu a zo a saka don masallacin ya ƙanshi, ba wai ya wari ba. Waɗannan abubuwa ana da buƙatar su wajen raya masallaci. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana muwafaƙa akan waɗannan abubuwa, kuma a yi haƙuri. Wato za ka bi Allah ne cikin abin da kake so da kuma abin da baka so. Wannan shi yake tabbatar da imaninka a gurin Allah. Saboda haka mu yi haƙuri da wasu da su ma suna daga cikin ya kamata a ce an kawar da su. Wasu za ka ga suna ta zane-zane a masallaci, ko.
Ko irin kalanda nan ya kamata a ce an manna ta ta baya ta yadda ba za ta ja hankalin mutane ba. Wannan ya faru a ƙarƙashin abin da ya faru da manzo Allah, wani ya ba shi riga, akwai abin da yake jikin rigar. Duk wannan shagaltarwa da abubuwa ne. Wallahi ku mutunta addinin ku. Ku yi haƙuri, gaskiya nake gaya muku. Wata rana za ku neme ni ku rasa, amma sai kun tuna gaskiyar. In ka mutu za ka iya gane gaskiyar da ake gaya muku. Saboda haka duk abin da zai shagaltar da kai ko ya shagaltar da wani a masallaci, ka nesanta shi, don a gaban Allah ake. Sannan wasu rigunan ma ba ku san me ake rubutawa ba a jiki. Wani ma za ka ga da hoton wani babban shaƙiyin duniya da yana foɗa sigarin sa haka. Wai shi ya burge shi, saboda haka sai ya saka ya shigo cikin masallaci. Wasu malamai ma suna da maganganu akan ka shigo da abin da yake da hoto kuma cikin sallah. Akwai malaman da suke ganin kamar mai Asaiful Qati'u lin Naza, wani littafi ne, shi yana ganin ma kawai sallar ka bata ba. Ko ka karɓi hoton wani zaki ko wata dabba. Yawanci duk sha'awa ce take sakawa ko matasa. Don ta suwaita haka, kwarin duwawunka yana fitowa, kana ruku'i, kana tafiya sujjada. Kuma abin da takaici shine Juma'a tana yi ko Talata, ka san dama ranakun hirar su kenan, daga Juma'a sai Talata. Idan zai tafi wajen hadari baya hana shi fita ai. Ai yanda ka san jirgin sama haka yake. Ai hadari baya hana jirgin sama tafiya. To shi ma hadari ba zai hana shi tafiya ba wajen budurwar shi. Ba zai je da wannan soyaytar ba. Wallahi kaya zai sa masu kyau saboda mutunta ta da yake. Amma zai zo masallaci ba. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya, masu lafiya ka ƙara musu lafiya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala wannan fitintunu da suke faruwa a ƙasa, Ubangiji Allah ya yaye mana su, Allah ya kawo ƙarshen su ya Allah. Wannan jihar tamu ka zaunar da mu lafiya, kai mata albarka. Allah waɗanda suke jagoranci a ciki kai musu jagora, ka taɓa zuciyarsu wajen su ji tausayin al'umma ya Allah. Allah ka amsa mana wannan. Allah idan mutuwar mu ta zo ka sa mu cika da imani, waɗanda suka riga mu kai musu rahama. Fa subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.